Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na kasa ba kasawa ba, kashi na 57. Shi kam Saifuddin shiru ya zuba musu ido, a ran shi yake cewa, "Uwar tsoro, zazzaɓin tsoro ko? Zan yi maganin ki ne yarinya. Allah ya ƙi ki gangancin shiga ɗaki na. Wannan alƙawari ne, duk da ƙafa ki ta kai ki ɗaki na ba za ki fito da budurcin ki ba." Amina ce ta ɗan yunƙura alamar za ta tashi, cikin kula Ummi ta ce, "Ina za ki je?" A hankali ta ce, "Ummi, zan je in duba jikin Ammin Adil ne, ko akwai taimakon da zan iya yi mata." Cikin jin daɗi Ummi ta ce, "Zauna mu ci abinci, in mun gama mu je mu duba ta. Ke kuma Raliya, ɗebi abinci ke kai muku ku ci da ita." To Raliya ta ce, kana ta ɗaukar musu abincin ta juya ta fita. Amina ku har ga Allah ta ji ciwon Zaliha a ranta, saboda ko ba komai Zaliha ta nuna kulawarta akan ta da ɗanta. Saifuddin ku jiya tamkar ya rungume Amina a wurin. Kimata da darajar take tawa hawa idanun shi. Yana hasaso yadda rayuwa za ta yi musu sanyi in Amina ta kwantar da hankalinta. A hankali suka fara cin abincin. Ba jimawa Raliya ta dawo da kula abincin, cikin sanyi ta ce, "Ummi ta ki ci fa. Jikinta zazzaɓin yayi zafi." Kusan a tare Ummi da Amina suka miƙe suka nufi side ɗinta. A hankali suka shiga, Ummi na gaba, Amina na baya. Suna shiga Amina ta ɗan sunkuyo kanta cikin kula ta ce, "Ammin Adil, sannu, zazzaɓi haka ko za mu tafi asibiti ne?" Cikin ƙarfin hali ta ce, "Yau sannu Ummu Adil, na gode." Gefen ta Ummi ta zauna tare da cewa, "Tashi ki zauna." Yunkura ta za ta tashi, da sauri Amina ta taimaka mata ta zauna. A hankali Ummi ta ce, "Yaushe ya fara miki?" Ido ta limshe tare da sunkuyar da kai don ba ta son su ga hawayenta, a hankali ta ce, "Ɗazu ne." Amina ce ta amshi zancen da cewa, "To bari in kawo miki magani." Da sauri ta jujjuya kai tare da cewa, "A'a, bashi zai bari kawai Ummu Adil." Ido ta zuba mata ganin da take ta gyara wa Adil kwanciyarsa, a hankali ta ce, "To ko allura za a yi miki?" Da sauri ta gyara zamanta tare da ture blanket din, wajen ta nuna musu alamun cewa ta warke. Ganin haka har ta tada Adil. Hannu ta sa ta ɗauko shi tare da murmushin dole ta ce, "A'a, babu komai fa, na warke, karki damu." Ta ƙara shi magana a fili, a ranta ko cewa ta yi, "Na san muddin kike min allura ya san na san zan yi kuka. In ko ne kukan na ji kunya gaban uwan miji da kishiya da ƙannen miji. Babu ma ya Hayatuddin in ta so ni a gaba na ga ta kaina." Murmushi Ummi ta idan ta gano cewa tsoron allurar take yi. Cikin kula ta ce wa Amina, "Je ki kawo mata maganin ta haɗiya." Da sauri Amina ta fice ta nufi ɗakin ta. Jim kaɗan sai ga ta da magungunan, ita da kanta ta balla ta bawa Zaliha. Ta sha su da tiɗin da Raliya ta kawo mata. Ko da ta sha a take sai ta ɗan gyatsa. Ganin yadda Amina ke ta kula da ita ne ya sa Ummi fita ta koma ranta falfarin ciki. Alhamdulillah, burinta da addu'a ta ga Amina ya karɓu, Allah ya sassauta mata kishinta. Ita kuwa Amina hannu ta sa ta karɓi Adil tare da cewa, "Kawo shi ki samu ki huta." Shafa kanshi ta miƙa mata shi, kana ta koma ta kwanta. Raliya ce ta ɗan kalle ta cikin kula ta ce, "Ya Amir ya ce in miki sannu da jiki." Kai ta gida tare da cewa, "To, nagode." Shiru suka yi ganin alamun ta fara nimshi ido, alamun za ta yi bacci ne, yasa Amina ta miƙe. Gyara mata rufar tare da cewa, "Sai da safe Amin Adil, Allah ya ƙara sauƙi." "Amin amin, nagode mutuƙa." Zaliha ta faɗi tana kallon Amina. Raliya ma miƙewa ta bayan Amina bayan ta mata sai da safe. Saifuddin ku falon Ummi ya dawo ya zauna shi da Hayatuddin da Kamis. Cikin body language ɗinsa ya ce wa Hayatuddin ya bashi wayar shi. Cikin ɗan mamaki ya ce, "Wayata kuma Hamma, me za ka yi da ita?" Fuska ya haɗe kana ya kalli Kamis tare da mishi alamun ya miƙo mishi wayar shi. A dabarce Kamis ya miƙa mishi. Ganin haka shi ma Hayatuddin ya miƙa masa tasa wayar, don a zatansa bai san code number ɗinsu ba. Shi ko yana amsa wayoyin ya zura sa aljihunsa. Kana ya tura wasu text cewa ya zo mai da Kamis gidansu. Zuru-zuru suka yi da idanun saboda sun sha jinin jikinsu. Gashi ya haɗe musu fuska babu alamun wasa. Shigo Sule ne ya sa su juyowa gare sa. Jin yana ce musu, "Kamis, Hamma Safiya ce ka zo mai daga gida, dare yana yi." Da sauri Kamis ya miƙe tare da cewa, "To ga nan zuwa." Sai kuma ya juyo kalla Hayatuddin ya mishi alamun ya amsa mishi wayar shi. Cikin tsoro Hamman nashi ya ce, "Hamma Saifuddin zai tafi, ka bashi wayarsa." Wani irin kallo ya watsa musu wanda ya sa dole suka yi shiru. Sai kuma ya musu alamun sai gobe ya zo ya amshi wayar. To sai dai a zaton su bashi da damar sanin mai wayoyin da suka kunsa, don haka suka fita. Bayan Kamis ya tafi ne, shi kuma Hayatuddin ya biya wurin Zaliha ya mata sanin da jiki. Shi ko Saifuddin tattaunawa suka ɗanyi da Ahmad, ganin har 10 ta rufa ne ya sa yi musu sai da safe ya nufi side ɗinsu. Amina ko yau bata ji wani zafin kishi ba, hakan kuma ya samu ne sanadin karatun Qur'ani da ta saka a wayarta. Ta je akan filin da ta dora kanta, sai wani bacci mai ɗan karan daɗi ne ma ya ɗebe ta. Saifuddin ko yana dawowa ɗakin shi, kayan jikin shi ya rage, kana ya ɗan watsa ruwa, sannan ya fito, boxers kawai ya saka, kana ya zura jallabiya a kai. Turare ya fesa sannan ya kashe wutar ɗakin gaba ɗaya, kana ya nufi sashin Amina. Murmushin jin daɗi ya rinƙa yi ganin yau tana bacci ba kuka. Fuskar ta ya shafa kana ya sunkuyo sumbaci goshinta. Cikin ran shi ya ce, "Alhamdulillah, Allah ka jibanci lamurana ka haɗa min kan matana." Da haka ya juya ya fita, kana ya nufi side ɗin Zaliha. Yana tafiya yana maganar zuci. "Kawai dan na ɗan raɓe ki sai zazzaɓi, to yau a gado ɗaya za mu kwana za mu ga ta tsiyar. Dole ne ma ki saba da ni, wannan tsoron ai cutar da ni zai yi." A hankali tura ƙofar ɗakin, bacci take hankali kwance, shi yasa har ya ƙaraso gaban gadon bata sani ba. Jallabiya ya zare daga jikin shi kana ya ajiye akan bedside, ya rage daga shi sai boxer ɗin. A hankali ya hau kan gadon bayan ya kashe wutar ɗakin. Addu'a kwanciya ya sannan ya shafa a jikin shi, kana kuma ya ɗago hannun shi ya addu'a ya tofa a hannun shi. A hankali sun kuyo kanta, bargon ya ɗan janye kana ya fara shafa mata addu'ar. Can cikin bacci ta ji alamun ana shafa ta, da sauri ta buɗe idanunta kana ta yunkura za ta tashi. Kamo ta yi tsam ya haɗe bayan ta da ƙirjin shi kam, hakan ya sa ta kasa ƙwace kanta.
Wai shi laluba kana ya ɗan yi rubutu tare da kai wayar titin fuskarta. Ido ta zuba rubutun. Ki nutsu, babu abin da zan yi miki, mu kwanta ki baccin ki. Ajiya zuciya ta ɗan ja tare da shaƙa kamshin turarensa, idanunta ta limshe. Jin ta ɗan nutsu ne sa ya sassauta riƙon da ya mata. A hankali tura hannun shi cikin hijabin jikinta. Shafa wuyan ta yi, zufa sosai ta haɗa, alamun zazzaɓi ya sauka. Jin haka ne ya sa shi tashi zaune da kyau, kana ya jawo hannun ta da ita. Ba musu ta tashi, hannun shi ya sa ya cire hijabin. Tana jin zafi shi yasa bata hana shi ba. Ƙara jawo ta jikin shi da kyau. Da sauri ta riƙo hannun shi jin ya kunce igiyar rigar da ke jikinta, alamun zai cire mata rigar. Wayar shi ya kuma ɗauka ya rubuta mata. Bana son gardama, rigar zan cire miki, zafi yayi yawa. Shiru tai saboda ya gama zance tunda ya ce baya son gardama. Kana ban malam ya mata kashedi kan yi mishi gardama. Tana ji ya zare rigar ya cilla ta gefe. Tutture fullukan da ke kan gadon ya bar ɗaya rak. A hankali ya jawo ta jikin shi. Wani irin sassanya ajiye zuciya suka sauke a tare saboda jin yadda fata jikinsa ta haɗe wuri ɗaya. A hankali ya sa hannu saman kan gadonta ta gefe ya lalubo remote ɗin AC. Gurin AC ya ƙara, kana a hankali ya gyara blanket ɗin ya rufe su. Shiru ta jikinta na yin wani irin tsuma. Wani irin yanayi take jin kanta da zuciyarta. Tana jin wani abu mai ƙarfi game da shi. Fatarsa da take ji manne da na juna, sai take ji kamar jininsu ne ke gauraye da juna. Hakanan take ji kamar zuciyoyinsu na liƙewa da juna ne. Wani irin fitinannen daɗin ƙamshi jikinta ke yi mata. Karin farko yau ga ta ita da mijinta a makwanci ɗaya. Tana jin shi ya ɗan sa hannu ya shafi ƙirjinta, sai kuma sun kai bakin shi ya ɗora akan sweet lips ɗinta. Dan sun ba ta yi sannan ya mai da kanshi kan fulan. Kana ita kuma ya gyara mata kwanciyar ta bisa jikin shi. A hankali ya sa tafin hannun shi kan bayanta yana ɗan shafawa har zuwa kan mazaunanta. Wani irin miƙari tare da matsuwa kanshi ta gyara kwanciyarta. Sun jima haka duk ba su yi bacci ba, kowa da abin da ke cikin ransa. Ita ta san bai yi bacci ba, shi ma kuma ya san ita ma bata yi baccin ba. Hamma Saif kan farin cikinsa ba zai misaltu ba. Yau shine da Zaliha a gida ɗaya, a ɗaki ɗaya, a gado ɗaya, bargo ɗaya, fulo ɗaya, kana ƙarƙashin igiyar aure. Lalle kamar haƙurci mawadaci. Ita kuwa Zaliha dip dip haka zuciyar take bugawa. Yau ita ce a jikin Hamma Saif. Lalle ne duniya idan za ka yi so ka yi dan Allah, in kuma za ka yi ƙi ka yi dan Allah. Ka kuma yi shi saffa saffa, dan so kan juye ya zama ƙi, haka kuma ƙi kan juye ya zama so. Sannan tsaurara kafiya masifa ce. Tana cikin nazarin ta gasken wayar shi a gabanta. Kai ta kiɗa mishi alamin e, rubutu ya sake yi mata. To me yana ki baccin? Kai ta jujjuya alamun babu. Rubutu ya ƙare mata mai tsawo. Duk inda na sa hannunki a jikina ki bar shi a wurin, ba abin da zan miki. Tsoron nake so ki rage. Shiru ta yi, shi kuma gyara kwanciyar sai a hankali ya ja hannunta. Ba ta hana shi ba, kiss ɗin bayan hannunta yi, kana ya ɗora shi akan ƙirjinta. Yana ji a hankali har zuwa kan marar shi. Wiki wiki ta da idanu, sai dai kuma jin hannun shi na kan nata shi ke sarrafa hannunta ne yasa ta kasa janye nata. Ido ta zaro jin ya cusa hannunta cikin boxer ɗin shi. Hannun shi yasa ya kamo abin da take masifar tsoron ya sa mata shi cikin tafin hannunta. Kana ya rintse shi da hannunsa. Karkarwa hannunta ya fara yi, jin haka ya rungume ta da kyau da ɗaya hannun shi. Haka yasa ta gaza janye hannunta sai karkarwa da take yi. Tana ji yana yin wasu abubuwa da hannunta bisa saif ɗin shi. Can kusan awa 2 sai ta je na nishi tare da rungume ta kam, sai kuma ta ji danshi danshi cikin tafin hannunta. Jinya suka mata hannu ne yasa ta zaro hannunta. Baki ta ɗan tura jin hannunta da abu kamar madara cikin sa. Ta sa hannunta tana gogewa tare da tura baki. Murmushi mai cike da jin daɗi. Ya jawo hannun nata, ba zato ta ji ya goga mata shi akan fuskarta. Da sauri ta cusa kanta cikin wuyan shi tana gogewa. Dariya ya kana ya rungume ta. Sun jima a jikin juna a haka kafin can ya miƙe hau keken shi ya je yi wanka. Kana yana fitowa ya ce ta je ta yi wanka. Cikin bacci baccin ta je ta yi wankan, kana saka kwanta liƙe da jikin juna. A haka suka yi bacci. Asabar fari ya farka, kai tsaye bathroom ɗin ta ya wuce. Wanka ya kuma yi da sosanta da sabulunta. Kana ya alwala sannan ya fito da tawul a jikin shi. Jallabiyar shi ya zira dan ya bi mata boxer ɗin shi a bayan gidanta. Ido ya zuba fuskarta da bata cikin bargon. A hankali ya matso jikinta, har ya sa hannu zai tashe ta sai ya ga ƙwayar idanunta na motsawa. Alamar ta farka kunya ne hana ta buɗe idonta. Ganin haka sai ya sa hannu zai yaye blanket ɗin, ai da sauri ta riƙe shi. Gidan shi ɗaya ɗaga mata kana ya fita ya tafi side ɗin shi. Ya je ya sauya shiga sannan ya nufi masallaci. Ita kuwa Zaliha bayan ta yi wanka ta yi sallah ne ta gyara ɗakinta, sannan ta shiga atamfa kana ta nufi cikin gida. A falo ta samu Adil na zaune shi ɗaya. Da sauri ta ƙarasa gare shi, ɗaga shi ta jujjuya shi tare da cewa, "Ayya my papi, aka bar mun kai kai kaɗai a falon?" Murmushi Amina ta yi wacce ta fito daga kicin, da alamun breakfast take shirin haɗa musu. Cikin kula ta ce wa Zaliha, "Ina kwana?" Murmushi Zaliha ta yi tare da cewa, "Na ƙi wayan ki ɗaga min gaisuwa ki samu lada mai yawa." Murmushi suka yi baki ɗaya kana Amina ta ce, "To ai kullum ke ce kike samun ladan, don haka yau nawa ne, ina kwana, ya jiki?" Cikin jin daɗi yadda Amina ta saka mata fuska ta ce, "Lafiya kam, jiki da sauƙi, bari in je gaida Ummi in zo mu yi aikin." Tana faɗin haka ta wuce ɗakin Ummi. Raliya da ke saukowa kan step ɗin ta kalla Amina cikin ganin darajarta ta ce, "Barka da safiya, Anta Amina." "Barka dai gwaggon Adil, ya gajiya aiki?" "Gajiya ta bi lafiya." Raliya ta faɗi tana ƙoƙarin shiga kicin ɗin. Daidai lokacin kuma Ummi da Zaliya suka fito cikin sakin fuska ta ce wa Raliya, "Ku je ku huta yau tunda ina off, ni zan mana girki." Zaliya ta ce, "A to ai baki huta ba kenan, bari kawai mu yi." Dariya Amina ta ce, "Ummi, ki ji mara lafiya da ƙarfin hali. To ma na gama komai saura kaɗan." Shigowar Ahmad da Saifuddin da Hayatuddin ne ya sa su juyowa gare su. Bayan duk sun gaggaisa ne Amina ta koma kicin ta karasa aikinta. Tuni ta fara jira musu abinci da na sha. A tsakar falon Ummi kuwa duk nacin Saifuddin na son sa haɗa idanu da Zaliya ta ki bashi dama. Don wata irin zazzafa kunya shi take ji. Takan ji wani daɗi a ranta in ta tuna yadda suka kwana jikin juna jiya. A haka suka je kan dining table suka yi breakfast, kuma sosai girkin Amina ya yi daɗi.
Suna gama cin abinci, Hayatuddin ya tafi school, Ahmad kuma ya tafi kasuwa. Zaliya ko dole ta bar falon Ummi dan ta kula masa fure ta yake so da idanun shi na fitina. Ko da ta fita, baccin ta je ta yi a ɗakin ta. Ita ko Amina da Ummi da Raliya hira suke ta yi. Kana Saifuddin ko ya tafi ofishinsa na DSS. 12 daidai na rana, Zaliya na baccin ta ji ana jan kafarta, da sauri ta buɗe idanta. Cikin mamaki ta tashi ta zauna ganin ƙawarta Rashida. Cikin jin daɗi ta ce, "Rashida, ke ce a gidana? Kai, yau na ji daɗi." Dariya Rashida ta tare da cewa, "Iye, amarya Hamma Saif, kina hutawa ki, wannan bacci haka? Na yi sallama ya fi baki biyar ba amsa." Mutsutsuka ido ta tare da fuskantar Rashida ta zauna kan bedside, cikin yanayin bacci ta ce, "Wallahi jiya da daddare ban sami isasshen bacci ba ne. Zazzabi ne ya rufe ni." Dariya Rashida ta tare da cewa, "Ni ban ce ki gaya min abin da ya hana ki bacci ba." Miƙewa ta da sauri ta nufi falo da nufin kawo Rashida ruwa, bin bayan ta Rashida ta yi. Ko da ta ciro gorar ruwa a firiji da kuma juice, tsakiyar falo suka zauna ita da Rashida. Bayan ta sha ruwa suka gaisa, cikin sanyi ta ce, "Ban san kin dawo ba sai shekaran jiya Isa kike gaya min. Wai ashe turan da Adda Maryam ta rasu kika dawo. Na ce me yasa bai gaya min da wuri ba? Sai ce min yau suka sani ko zaki sake guduwa?" Kan da ta sunkuye cikin sanyi ta kamo hannun Rashida, murya a sanye ta ce, "Ki ce ma ya Isa ba zan sake guduwa ba har gaban abada. Sai dai in mutuwa ce za ta gudu da ni. Ki ce tun a farkon makadar zuwan Ummu Adil da kuma haifa Adil ne ya kora ni. Da kuma sanadin musulunta mutum har 15. Kuma da tasirin zuga kawa da kuma ƙarfin ikon uwa. Dan Allah Rashida, ki bawa ya Isa haƙuri bisa mugayen furici na a gare su." Kai Rashida ta girgiza tare da cewa, "Ya Isa ya yafe miki Zaliya. Yanzu ma tare da shi muka zo, yana sa ɗin Ummi ne. Yana jiran aminin shi ya dawo za su iso wurinki." Ido ta zuba wa Rashida cikin sanyi ta ce, "Rashida, ko da Malam Isaac za a yi bikin ne?" Murmushi Rashida ta tare da gida mata kai alama eh. Wani abu sosai ya sa ta jin daɗi. Dan suka ci gaba da hira, cikin hirar ne ta kalli Zaliha tare da cewa, "Bilkisu ta zo ko?" Haɗe fuska Zaliha ta tare da cewa, "Bana buƙatar zuwan ta Rashida. Na yi da na sanin ƙawancina da Bilkisu, don Bilkisu ba ƙawar arziki ba ce." Sosai Rashida ta ji daɗin yadda Zaliha ta sauya, ta kuma gane gaskiya wace Bilkisu. Cikin wasa da dariya ta ce, "Yau da ma lalle na zo in yi miki, tunda baki bari an miki lallen aure ba, yanzu zan miki." Baki ta ɗan taɓe tare da cewa, "Kayya, bani kawai, ban da lafiya ma ba." Bata kula ta bata jawo jakarta, ta ɗebo sajen ta fara kicin ya kwaɓa shi. A can falon Ummi ko sosai take hira da Isaac, yayin da shi ko yake rungumar Adil. Amina ko tunda suka gaisa suka ɗan taɓa hira, ta koma kicin ita da Raliya. Cikin kula Isaac ya ce wa Ummi, "Ummi, gobe za a kawo miki kayan lefen ki gan shi kafin a kai shi." Fuska cike da mamaki ta ce, "Isaac, har an gama haɗa lefen bayan da labari, haka za ka yi min?" Murmushi cikin sabon su ya ce, "To Ummi, ni kana jiya na ga lefen. Duk a zatuna sai next month za a haɗa lefen. Kawai jiya sai Fidin ya je shi da Antukubar suka sai komai suka kai gida. Ni sai da Umma ce ta kira ni take sanan min." Sosai Ummi ta ji daɗin halaccin ɗan nata. Cikin farin ciki ta ce, "A to yayi kyau, Allah ya ba muku zumuncin ku har yara da jikoki." Amin amin ya ce cikin jin daɗi, lokacin kuma sai Fidin ya shigo dan suka yi ta hira. Sosai Isaac ya so ya godiyar, amma Ummi ta hana shi. Cikin yadda suka saba magana cewa sai Fidin tare suke da Rashida, tana sa ɗin Zaliha ne. Dariya sai Fidin ya kana ya gaya wa Ummi ai da amarya suka zo, tana sashin Zaliha. Amina da yanzu ta fito ta ce, "A'a, ashe da amarya ake tafi, shine ba a gaya min ba in je in ganta." Dariya ya kana ya ce, "Kuma yanzu ta kira ni ta ce a kai mata Adil Love." Cikin sakin fuska ta ce, "A kai mata shi, bari in kare aiki zan zo mu gaisa." Kai sai Fidin ya gida kana suka fita suka nufi sashin Zaliha. Ko da suka je gida suka kama, sosai Zaliha ta saki jiki da Isaac, cikin kula take ce masa, "Malam Isaac, ina mutane na, nayi kewar su, ina son aiki na amma na rasa shi." Gyara zama ya tare da cewa, "Baki rasa shi ba idan mijinki ya yadda, dan har yanzu ba wai sun sallame ki ba ne." Murmushin jin daɗi ta ɗan kalli Saifuddin, tura baki ya alama kake wani kalle ni. Jin sallama Amina ne yasa suka juyo gare ta. Tiran abinci ta ajiye musu tare da kallon Rashida, cikin yar fara'a ta ce, "Amarya mu, barka da zuwa." A kunyace Rashida ta ce, "Yau Ummu Adil, ya Adil, lafiyar shi lau sai rigima." Yar dariya ta yi tare da cewa, "Za ku ba mu shi in mun yi aure." Sai kuma dai shiru. Isaac ne ya murmushi tare da cewa, "Bari in ƙarasa miki in mun yi aure ko?" Mayafinta ta ja ta rufe fuskarta, cikin dariya Amina ta ce, "Ga Amish in ta yadda dai mun baku." Da sauri Zaliya ta ce, "A akan ban yadda ba, sai dai ki haifi wani ki ba su, wannan kam is my own." Dariya suka ɗanyi kana Amina ta ce musu, "To ga abinci." Har ta je bakin ƙofar fita Zaliha ta ce, "Na gode Umma Adil." Murmushi Amina ta tana mamakin yawan godiyar Zaliha. Ta lura ɗabi'a ta ce ko me aka yi mata sai ta yi godiya. Muryar Zaliha ta kuma ji tana cewa, "Yauwa, kuma in kin gama aiki Rashida za ta zo ta yi miki lalle. Naga kina son lalle." Cikin jin daɗin ƙaunar Zaliha ta ce, "To ba matsala, in ta gama ta zo, ni na gama, sai yamma kuma zan shiga kicin ɗin." To Rashida ta ce kana suka ci gaba da lallen su. Shi ko sai Fitin da Isaac falon shi suka shiga don suka ci abinci. Ita kuwa Rashida sosai ta kin isa wa Zaliha zanen lalle. Kana ta miƙe da nufin za ta je ta yi wa Amina, cikin kula Zaliha ta ce, "Yau Rashida, dan Allah ki mata mai kyau, kan nawa yafi kyau, saboda kar ta ji ba daɗi daga kin fifita dan ni kawai ki ce." Cikin fitan numfashi Rashida ta ce, "Allah mai iko, kai Zaliha, Allah ya bani irin kishinki." Murmushi kawai ta ɗanyi a ranta ta ce, "Kishin da yake sani in ji kamar ba numfashi a jikina, in ba dagewa nake ina dannewa ba, ai wata rana sai su ganni a sume." Ko da suka je a falon Ummi aka zana wa Amina lallan. Ganin yamma ta yi ne yasa Zaliha ta shiga kicin tana goye da Adil don yana son kwaɓa lallan maman shi. Su kunan suka zana lallan su. Ita ta yi girki da Raliya ma an zana mata a hannu. Sosai Ummi ta ji san Rashida a ranta don ta gane irin mutunci ce. Isa ko da Saifuddin tare suka fita, sai da yamma suka dawo. Dan Isa ke ɗauki Rashida suka tafi da direban shi har gida suka mai da ita.
Suna nan a falon Ummi gab da magariba Hayatuddin da Kamis suka zo, dan suka ce ya ba su wayoyinsu. Amina ya aika ɗakin shi ta je ta kawo mishi wayar Kamis. Ko da ta je ta yi mamakin canjin gadon da ta samu, amma sai ta tuna Ummi ta ce mata ya ba wa Gogo da tsohon gadon shi. Sosai bata kawo komai a ranta ba, duk da ta ji wani sashi na zuciya tana raɗa mata wata fitinar. Ko da ta je wayar Kamis ya karɓa ya miƙa mishi. Cikin tsoro Hayatuddin ya ce, "Amma ta wafa." Fuska ya haɗe mishi alamun ba zai bayar ba. Gana haka ya sa Kamis ya sumi sumi ya tafi. Shi ko autan Ummi ya tura baki, dan ya san dole akwai abin da ya sa hamman shi karɓar wayar. Ganin magariba ta yi ne sa duk suka watse, kowa ya harama alwala. Bayan sun ci abincin dare sun ɗan taɓa hira kamar yadda suka saba, kowa ya nufi makwancinsa. Zaliya tana zuwa ɗakin ta wanka ta ɗan kimtsa kana ta kwanta bacci. Amina ko sosai ta kimtsa dan ta yi wa daren yau ɗin shirin tarban mijinta da kyau. Hayatuddin ku har ya kwanta ya fito ya nufi ɗakin Ummi. A bakin ƙofa suka haɗu tana ƙoƙarin fitowa za ta rufe ƙofar ta. Ido ta zuba mishi ganin yadda yake ta zumbura baki cikin haɗe fuska ta ce, "To uban zumbure zumbure me ya hakan?" Kan shi ɗan tankwashe cikin sanyi ya ce, "Ba Hamma Saifuddin ba ne?" A daƙile ta ce, "To me yi maka?" Cikin son kuka ya ce, "Ƙwace waya ta yi, ni Ummi ki ce masa ya bani wayata." Fuska ta haɗa sosai cikin faɗan da bai taɓa ganin ta yi mishi ba ta ce, "Ba zai bayar ba, ya ƙwace kuma ya ƙwatu. In kana da ƙarfi ka danne shi ka ƙwata. Yanzu kai auta in kana da hankali za ka fushi akan duk hukuncin da hamman ka yanke akan ka da wani abu naka ne? Anya kuwa? Ko dai zargi na daidai ne baka da gaskiya? Tsiya kake shukawa a wayar. To ka ji da kyau, ni nace ya ƙwace wayar ka ya bincika me kake yi. Dan na lura ko Qur'ani baka yawan duba shi kamar yadda kake duba waya. Gaba ɗaya alamomin rashin gaskiya sun bayyana akan ka. Baka san idona da na hammanka akan ka yake ba. To wallahi a hirɗinka ko bayan raina, Saifuddin shine madadin uba a gare ku, musamman kai kaɗai ke mishi gardama akan komai, domin yayi maka dukkan abin da uba ke yi wa ɗansa. Shi ya tare maka maraicin ka kai baka san maraici ba. Duk ƙarfin maraicin akan sa ya sauka, shine garkuwar ku. Ko Rama da take babba akan shi yana hukunta ta ya sa ta abu kuma dole ta yi. Ko ba ta so bare ku kannan shi. Sumsum ya wuce domin ya gano an ramfo shi. Saifuddin ko wanka yayi kimtsa kana nufi side ɗin Zaliha. Ko da ya shiga bata yi bacci ba dan tana riƙe da wayarta. Hoton shi kuma take yawan zubawa idanu. Allah ya sani akwai wani abu da yake mata gizo a fuskar shi. Da tana da dama da fuskar shi ta zahiri za ta zuba wa ido, ko za ta samu ta gano abin da take son tunowa. Tana ji kamar ta taɓa ganin makamanciyar fuskar shi. Bata yi aune ba ta ji ya sa hannu ya amshi wayar. Tashi zaune ta yi ta zuba mishi ido. Shi ko hoton shi ya zuba wa ido. Fuskar shi ya nuna mata da ɗan yatsan shi, alama ga nake kalle ni a zahiri. Cikin jin kunya ta kauda kanta. Shi ko murmushi dan yana hango wani abu a ƙasan idanunta. Hannun ta ya kamo ya sa mata wayar sannan mata sai da safe ya juya ya fita. Iya shi ta zuba ido har ya ɓace wa ganinta. Allah ya sani iya shi na mata kyau yadda su ma wurin ke kwance lif lif. Murmushi ta kana ta kwanta. Ta tuno yadda suka yi daren jiya. Lips ɗin shi na da ɗan karan taushi, haka ma fata jikin shi. Abubuwan da yake mata ko sun yi tasiri a ranta. Don ko yanzu da ta tuna sai da ta ji duk jikinta ya amshi saƙon. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 58. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment da ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.